Kun ce kun cire tallafin man fetur, kun ƙi ku gyara matatun ƙasa, ku ce dole dala ita ce za ta dinga ƙarƙare farashin mai a Najeriya, kuma kun kasa riƙe dalar nan a ajiye ta akan wani mataki da za a iya samun kwanciyar hankali. Gaskiyar wannan al'amari ba abu ne mai kyau ba. Tsadan man fetur ɗin nan da hawa farashin kaya da tashin farashin dala ɗin na ƙasar nan ya sa komai na rayuwar ƙasa kuɗinsa ya ta'azzara. Wato purchasing power, wato ƙarfin mutane na siyan kayayyakin masarufi da amfani na rayuwarsu, kullum karanta ƙasa ike yi da gaske. Masu ƙananan jari kullum jarinsu yana rushewa. Ƙananan masana'antu suna ta kullewa, suna sallama ma'aikatan so da ba za su iya ba. Da haka ni a wajena shugabanninmu ba sai mana adalci, ba sai mana adalci. Kuma ya kamata 'yan ƙasar su zauna su yi nazari, su koma da baya, su kalli al'amurkan rayuwar ƙasar nan, su san yadda za su tabbatar da sun canja tsarin da suke bi wajen zaɓo shugabanni. A kankin kansu gwamnonin jihohin da abubuwan nan yake faruwa a cikinsu suna da fahimta daban-daban. Wasu suna kallon aje a yaƙi, wasu suna kallon a'a kar a yaƙi. Gashi nan akwai rashin fahimta. Sannan lokaci guda sai ka ga jihar Katsina nan ta tashi tsaye tana yaƙar 'yan ta'adda, Zamfara ba ta komai, sai duk su juya sai su tafi Zamfara, zai zauna a can Zamfara. Yayin da aka rage operation a nan, sai su da su gaba da abin da suke a nan jihar Katsina. Kullum in an zo ana zancen tsaro sai a ce mu'amala ce ta kowa da kowa, sai kowa ya sa hannu, amma ba a zauna an sanar da kowa da kowa ɗin meye nasa aikin a cikin yaƙin da za a yi da rashin tsaron ba.
Wace irin shawara za a baiwa gwamnatoci game da don inganta tsaro da kuma ƙarfafa masu sojoji gwiwa?
To duk ƙoƙarin da za mu yi mu gaya musu, mun ba su abu a rubuce ba adadi, da jami'a da gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohin. Muna farin ciki yanzu a gwamnonin arewacin Najeriya, musamman jihohin da abin ya yi kamari a cikinsu. Akwai gwamnonin da da dama haɗin kan da suke bamu muna jin daɗi, kuma yadda suke ma kirayen mu su gaya mana, to fa mun ga matsala kaza, mun ga matsala kaza, me ya shawara ku, ya kuke ganin zami? Mu ba su iya shawara gwargwadon abin da zami. To be honest, na ga da gwamnan Zamfara da gwamnan Katsina da gwamnan Niger da Kaduna to a satin suna tuntuɓar mu, ko muna aiki a wasu matakai daban-daban da sharing ma na information. Muna iya samo information na cewar akwai wani abu kaza a area kaza, kuma muna gaya musu, kuma muna kallon irin yadda suke ƙoƙarin ɗaukar matakai akan abubuwa. So da haka muna jin daɗi yadda yanzu abin yake canjawa a kan da.
DW Hausa, Hausa, Hausa.